Siffofin da mace ke so a tare da namiji, musamman wanda take so ta kasance a tare da shi a matsayin mijinta. Kowace mace tana da irin ra'ayinta da kuma irin yadda take so mijinta ya kasance. Wata ta fi buƙatar halayya, wata kuma tana da buƙatar siffa ko kuma sura, wato irin zubi da ƙirar da Allah ya yi wa namiji. A don haka ga wasu siffofin da na kawo waɗanda na tabbata kaso da yawa daga cikin mata za su so a ce mazajensu suna da irin waɗannan siffofin. Na ɗaya, mai addini. Na biyu, jajirtacce. Na uku, mai juriya. Na huɗu, mai tsafta. Na biyar, mai yabawa. Na shida, jarumta. Na bakwai, mai sakin fuska. Na takwas, mai santa a matsayin matarsa. Na tara, mai cika alkawari. Na 10, mai rama alkhairi a gare ta. Na 11, akarami, wato mai kyauta ba tare da sai an tambaya ba. Na 12, mai girmama ta ya girmama iyayenta. Na 13, mai tausasa murya a gare ta. Na 14, wanda ya san kima da darajarta. Na 15, mai ɓoye sirrinta. Na 16, mai bata kariya. Na 17, mai ɗaukaka matsayinta kamar nasa. Na 18, mai bayyana mata al'amuransa. Na 19, mai kakaci, wato mai sako wasa da nishaɗi a zamantakewarsu. Na 20, mai yi mata addu'ar neman rahama a gurin Ubangiji. Daɗin daɗawa akan waɗannan shine namiji mai tsafta da kwalliya da kuma lafiyar jiki. Idan mace ta samu namiji mai waɗannan siffofin, zai yi wahala ka ji tana ƙorafi a ɓangaren mu'amalar auratayya, domin waɗannan siffofi siffofi ne na lafiyayyen namiji mai karsashi da kuzari. Idan kana da su, zai yi wahala mace ta manta da kai a rayuwa. Ƙalubale gare ku mazaje,